Mutanen Gwamna Abba suna yawan zargin cewa kai ne kana daga cikin waɗanda suka raba alaƙar gwamna da kuma Kwankwaso. Shin me zaka ce game da haka?
Wannan ƙarya ne, Allah shi ne shaida, ba ni ba ne. Su abin da suke gani na je na wa Abba fiki-fiki, na ba shi shawara ta gyara kayanka. Duk wanda ya zo ma shawarar gyara kayanka, ai masoyi ne ba maƙiyi ba. Amma su daga cikinsu ba su fahimta ba saboda fadanci, sai suke ganin me yasa zan wa gwamna wannan magana. Ni kuma ina ganin ba gwamna ba ko shugaban ƙasa, a matsayina ɗin nan yanzu, a yanzu ban ce da ba, a matsayina ɗin nan yanzu, shugaban ƙasa, minista, mataimakin shugaban ƙasa, duk girman mutum a Najeriya muna gaya musu maganganu komai zafin su saboda gyara. To dan na faɗa gwamna, ai ni ma ba dan dai ina da arha ne, ni ina sakin fuska, amma ina sanata kuma ina principal officer, ai girma na ya kai in wa gwamna shawara kowace iri ce. To amma kin san ba kowa yake da ilimi da fahimta ba ta abubuwa yadda suke. Sannan ni kuma gani da arha, ina zama da kowa, in zance da kowa, in hira da kowa, ina sakin fuska da kowa. Don haka shi an ce ido wa ka raina, ya ce wannan nake gani kullum. Sannan kuma akwai wani haushe yana maganar samun fadar wawa na mutanenmu. Kin ci wawa in ka ba fada ka ba shi dama sai ya riƙa nema ya ture ka ya fi ka ma ƙarfi a fadar da sarautar. Shi ne kawai yake sawa haka, amma in ba don haka ba, ai bai kamata ma dan na je na ce da Abba kaza ko kaza ya ga wai na zo na haɗa ba. Ai renin wayo ne ma da renin hankali da reni. Ni da girma na a ce zan haɗa da wani da wani rigima. Sai dai in gyara. Sai dai in gyara. Shekaruna da matsayina da abubuwan da na taho ciki. Shekaruna, abubuwa, muƙamai da na riƙe hawa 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 har Allah ya kawo ni wannan. Ai na fi ƙarfin a ce na haɗa rigima. To in samu wace ribar in na haɗa rigima? In haɗa rigima da Abba da Kwankwaso, Kwankwaso ya ban wani abu ko Abba ya ban wani abu? Babu. Kowa ya ga zabo da zanen sa ya gan shi.
Yaya matsayin siyasar gidanka take a yanzu bayan da kuka rasa kujera ko guda daga cikin kujerun takarkaru?
Maganar siyasan gidana ba wani maganar siyasan gidana ko ba gidana ba. Ni ɗan siyasa ne, ina da masoya. Ina da masoya, na san ina da su, Allah ya san ina da su. Duk wanda yake son ya ga ina da masoya, to ya koma zaɓen da aka yi na 2023. Ya ga sakamakon zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomin nan na Kano Central. Ya ga abin da na samu da abin da kowa ya samu. To a nan za a san ina da masoya ko bani da su. Shi masoyi da masoya magoya baya ba wanda za su tare ka suna sai ka yi ba ne ko sai kai. Suna nan a zube, wanda da gaske suke masoya ne kai, in dai ka fito abu za su yi, waƴansu su yi addu'a, waƴansu su mara maka baya, waƴansu su yi wani abu da ya kamata su yi a kanka. Saboda haka ba wani maganar gida, gida, gida. Ni ɗan siyasa ne kuma ina da masoya, ina da magoya baya. Shikenan faƙat.
To a ƙarshe, wane irin ayyuka ne wanda za ka iya nuna wa al'ummar Kano, wanda ka kawo wa al'ummar Kano ta Tsakiya domin samun ci gaba a yankunansu?
To gaskiya daga yanzu zuwa magariba ba zan iya gama lissafin ayyukan da na yi ba. Amma tun da ke 'yar jarida ce, na umarce ki da ki tambayi 'yan Kano Central da suke ta bayani, suke labarin ba a taɓa sanata kamar ni ba a Kano Central. Ba a taɓa sanata ba kamar ni a Kano Central. An sha faɗar wannan kuma ba wanda ya zo ya ce ƙarya ne. Na duk wani ɓangare na rayuwar jama'a na yi iya ƙarfina. Dan gaba ɗaya constituency project da allowance da albashi da komai nawa, 90% nake haɗawa in runguma in sai abubuwa in raba al'umma. 10% nake tashi da shi ni ina kan buƙatata da iyalina da 'yan uwana. Amma wallahi tallahi sama da 90% na duk abin da ya shigo hannuna ta kowace ɓangare yana tafiya ga al'umma ne, saboda kuka da mutane suke cewa an gwamnati sun wahala ba a yi musu komai ba. Don haka na runguma nake ta iya ƙarfina a kai don in kyautata wa mutanen su ji sauƙi, Kuma don gobe in ta zo ba za su yi ƙorafin ba. Waɗansu sun fara rawa ma, amma jin an taɓa su an taɓa wasunsu, sun zauna suna jiran tsammanin su ma za ta zo kansu, kuma waɗansu ta je kansu, waɗansu tana hanya ba ta zo kan nasu ba dai. Haka dai abin da Allah ya nufa ya faru ya faru. Amma ya kamata wannan tambayar taki tana buƙatar ki a interview guda zaki ta awowi da yawa ga 'yan Kano Central me na yi. Waƴansu za su faɗa miki cewa na ba da jari, waƴansu za su ce na raba kayan abinci, waƴansu za su ce na raba taki, waƴansu za su ce na raba injin ban ruwa, waƴansu za su ce na raba keken ɗinki, waƴansu za su ce na raba injin niƙa, waƴansu za su ce na raba injin yin taliya, waƴansu za su ce na raba kekuna ga yara 'yan makaranta, waƴansu za su ce na raba babura, waƴansu za su ce na raba motoci, waƴansu za su ce na raba rigunan makaranta da littattafan makaranta, waƴansu za su ce na gina azuzuwa a gaba ɗaya ƙananan hukumomin nan 15, waƴansu za su ce na gina masallatai, waƴansu za su ce na gina islamiyoyi, waƴansu za su ce na yi tituna. Duk wannan ko ɗaya ba a cikin wannan minti kaɗan ɗin ban faɗi ɗaya daga cikin 100 na abubuwan da ne da za a faɗa miki na yi ba. Don haka a taƙaice abin da zan ce kenan a wannan ansa taki.
To wane irin saƙo za ka aike ga masoyanka, musamman masu bibiya ko kuma masu waɗanda suka ɗaga hankali musamman ga abin da ya faru na rashin wannan takara, wane irin saƙo za a aika musu?
Saƙo da za a aika musu shine da Allah su yi haƙuri, ita siyasa ba takara ba ce. Akwai 'yan siyasa sama da miliyan barkatai suna nan ba sa takara, ba su da wani muƙamin takara, amma 'yan siyasa ne, kuma Allah yana buɗa musu hanyar da za su taɓa rayuwar jama'a su taimaka wa mutanensu. Tunda ina siyasa ban daina ba, ni ma na tabbata Allah ba zai toshe min hanyar da zan yi in taimaka wa abokan arzikina da masoya da sauran al'umma ba. Su yi haƙuri, kar su damu. Da da ban takara ba ai muna tare da su. Da Allah ya kawo takara na samu takara, kuma Allah ya ga iya ƙoƙarin da na yi. To nan gaba ma zan lullunka abin da ya fi wannan in Allah ya yarda.